Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na Buga TV Niger, Salihu na Tubbut, wanda ke ba da ƙoƙari a cikin communication kowane iri na YouTube ne duka a dai wanda kowane ke son higa abubuwa irin na mamaki wurin haɗe-haɗe. Babu shakka sai ka koma ta hannun Salihu TV, wanda TV Niger, na Buga TV Niger, Salihu wanda a garin Tubbut da a can birnin Kano. To babu shakka duk wani abu na a tsara abubuwa a cikin YouTube wanda za a gani na mamaki, sai an koma ta kai ne. To nan ne yake haɗa mana tambayoyi da labari na harakar kokowa ta gargajiya, inda wani yaro Nuhu ya tambaya a cikin irin yadda aka yi har mutum shi kai kokowa ta takobi a ji shi goma. To babu shakka abu ne mai wuyar gaske. Duk wanda ka ji suna nai a cikin wannan karo da aka yi na kokowar takobi, to ba ƙaramin fama aka yo ba. Da abin da zan gaya muku, ana tsarowa kokowa tun daga can gundumomi, garuruwa na ƙauye, kahin a ka kwamin kwamin. Duka sai an yo zaɓe a zazzagike, a baro waɗanda aka barowa, a ɗauko na ɗaukowa. In an kayo na gunduma, a dawo nan kwamin, a ɗauki mutum 15, su ma a tunkari da su da fartima za a shirya haɗuwa ta a yi gurmozo, su ma a yi karo, a yi karo, kowa a gane yadda yake. Su ma nan za a shirin ɗauka waɗanda za a tafiya da su babban zaɓe na jiha, na ƙasa, wanda za a tahiya kokowar takobi wanda ya samu tsallakewa. To babu shakka idan kuka dibi haka nan, kamar yanzu in kuka ɗauka da Tawa da Maraɗi sun yi kowa abin ga 'yan kokowa, kamar haka na a ce a yo jaha jaha, a yo gunduma gunduma, a dawo bayan na karkara, a dawo kwamin kwamin, a zaka da fartima. To kahin ka ga mutumin da an ka ɗauko, to nan ba ƙarami ba ne.
Salamu alaikum, Allah ya gafarta malam, Malam Mai Dala'ilu. An wuni lafiya, an wuni cikin ƙoshin lafiya, ya inda kake don lafiya, ya iyalanka kowa na lafiya, ya Nijar kuma, ya matanka suna lafiya, ya ɗiyanka kowa na lafiya, ya can kuma ofis tako, ƙungiya tako duka suna lafiya, magabatanka da na ƙasa gare ka duka suna lafiya. Ni ne Nuhu Isaka nake da tambaya. Wai kokowa ta takobi, 'yan kokowa na takobi na jiha da jiha duka, jiha ga takwas, ai an ka ƙara zaɓe na kwamin kwamin, ai ka san ana, an ƙara zaɓe na kwamin kwamin kuma sai a yi zaɓe na jiha gaba ɗaya wanda za a ta yi a yi tankaɗe da rairaye, a ɗauki manyan wanda su taya kokowar takobi, a ɗauki su kundin roba, a ɗauki wanda a gidan goma kuma. To su waɗannan 'yan kokowa kwana nawa ne ake yi ana kiwon su sannan a tafi kokowar takobi? Eh, shi ne har yanzu ban fahimta ba cikin al'amuran kokowa. Waɗannan 'yan kokowa an ka ƙare wannan kokowar da aka yi ta zazzage kwana 10 kenan, wadda aka yi na dukkan jihohi wanda suka yi, kowace jiha ta yadda 'yan kokowarta da su kundin roba nata da wanda za su taya gidan goma. To su wannan 'yan kokowa an ka ɗauke su, kwana nawa ne aka yi ana koya musu horo, ko kwana nawa ne aka yi ana ciyar da su? Eh, shi nake son in fahimta saboda ban fahimta ban ce in ba kai ba kai ɗaya na zan tambaya in fahimta. Insha Allah.
To, dalilin haka a cikin wannan bayani na tarihi ga wanda ya yi tambaya, kamar wannan lokaci da kaga ana iya a yanzu a ɗauka cikin Nijar gaba ɗaya, babu shi 'yan kokowa wanda za a cewa ga can mai shirin tunkara Sarki Isaka Isaka, a ce gashi nan da zuwa an san abin da za a shirin yi mai. To sai dai an caza, sai abin da Allah ya kawo. Amma ga tunani naka kai mutum ka ce gashi wanda zai tunkari Isaka Isaka, saboda me? Shi ya tsaya bisa ga kokowa.
Ita ce a aiki ne kuma ya sa mata gaba. Duk lokacin da lokacinta ya yi, tsayawa shi kai kan daka shi tsaya shiga abin nan ya ƙare ke shi, sannan hankali ne shi kwanta. To sauran 'yan kokowa na yanzu duka kowa abin da a tunani ne shi samo abin da zai ɗansawa cikin al'amura ne na shekara, in ma wani gida ya taushe shi, wani kau bai samun wani tallafi da ya kamata a ce ya kare wani abu. Ita kuma kokowa tana da abubuwa da yawa. Na ɗaya kaga akwai roƙon Allah. Bayan roƙon Allah sai ka cika antarnima, dan idan ba ka da roƙon Allah, lalle ko ga abin rabonka na sai shi zan na wani. In akwai antarnima aka haɗa da roƙon Allah, ko rabon wani sai ka ga ya komo gare ka. Dalilin mi? Kaga dai in an ka yo yasin an ka ce za ka kada wane, idan ba ka da antarnima in ka gaji yasin tsiriya ta kai tabarka nan cikin hili ai ta da an ka ga dama da kai. Dalilin haka ita kokowa take tanada haka. Da akwai wanda a can ƙauyensu ya tare daji, ya tare kowa, babu mai motsa gaba gare, amma da kaga ya zaka kokowa ta takobi wurin zaɓe sai ka ji an bar shi, ko ma in ma an ɗaukai sai ka ga daji can inda za a haɗa karo da karo, sai ka ga can na aka baro shi, sai ka ji daɗa wani sai labari, sai ‘yan kallo su komo suna ca kai mutanen gama na hicci na wani ƙarhi gare, amma sun ƙisa shi goma sun aje shi sai kur, shi kuma shi ya gaza hiddowa suna nai. Dalilin haka da mazaizai na da zan ba ku labari, in kuka ɗauka ƙasar Tawa lokacin da kahin mu mu zo na gabanmu, idan aka zo za a ba da 'yan kokowa, su 'yan kokowa su da kansu na aka kira guda-guda a cewa na zo ka ba mu 'yan goma, waɗanda za su karan goma muka san ka ba mu. Waɗanda ke rubuta suna cikin ɗaki, a mutunan na 40 za a kire su ɗaya biye da ɗaya, ɗaya biye da ɗaya, ana lisafawa sai an kai inda kai da kanka za ka lisahin hai ka ƙare baka sa kanka ba. Kuma bari ku jiya. To kun ga shine muke muku bayani dalilin da kuka ga wanga lokaci yanzu ba a samun karara, a ce wanga karo ne wanda za shi tunkara yaƙi, hilin yaƙi, a yi tsammanin zai samu wani abu. To duka saboda taɓarɓarewa lisahin kokowa, ‘yan kokowa marmakin kai abin ga kasan yaƙin ga ba ƙarami na ba, marmakin ka tai sai ka za ka yi kwance, kana irin namu ɗauke da tarmus da hura, ciki shi kwashe sanyi, ga jiki sumul sumul. Bai kamata ba a ce ɗan kokowa wanda ga kokowa a ce ga jiki ne kamar na furofe furofe, jiki lumui lumui ya kwanta. A'a, a iske ƙoramu ƙoramu ga ciki kamar gebe ya ɗauko, shi na aka tunkaran maza. Sai ga mutum gashi nan ya tarar ɗan karen nama subul subul, babu inda wani kwari da gangara shiki. To nan ne ake baro wa kyawu tun aihuwa. Dalilin haka wannan lokaci da nake muku bayani, in kuka ɗauka ekip kintawa, Alhaji ka daɗe Zambo, ana kira ne shi zaɓe 'yan kokowa, in ya ƙare bai zana kai ne sai ya sa goman nan. A kire Alhaji Hamidin Mai Dare wanka taki, shi ma shi zaka shi ya zaɓe, shi ma sai ya ƙare bai sa kai ne ba. A zaka a ce Husaini Mai Dare Kataki, shi ma ya zaka sai ya ƙare zaɓe sai ya ce akwai na gaba gare, bai sa kai ne. A kire Alhaji Umaru Sabon Ƙarhi, shi ma na Tsegille, shi ma ya zaka Illela ke kawo shi, shi ma ya zaka shi ya zane sai ya ƙare bai sa kanshi ba. Sannan Alka Kamaɗo, Alkanarwa Kamaɗau, shi ma ya zaka a sa shi a ce kai ba mu 'yan goma, shi zaka shi ma sai ya ƙare. Alhaji Sarjan Iyo yana zamne ya ce zana mini 'yan goma, shi ma sai ya ƙara sawa sai ya ƙisa haka ne. Sai a tambaye shi me yasa baka sa kanka ba, sai ya ce a waɗancan sun hi ƙarhi na. A zaka Ƙyaushe Muhammad, shi ma na sahiya a sa shi, shi ma shi ƙare bai sa kanshi ba. Sannan a kere Bada Ɗan Idi na Dindi, kai kaji ƙarhi, shi ma ya zaka sai ya ƙare shi ƙisa kai ne. Raba Guntun Kasa, shi ma Raba Guntun Kasa na su da Su da Arje da suka kama kokowa cin takobin langa-langa, sai da ta kwana kai, sai da lokaci yayi an ka kore su, da ta ƙi kayi an ka ce a saka final kawai a bar su. To ka ga lokacin da aka babu zarumin da ya isa ya tsallake wannan gona. Sannan bayan Raba Guntun Kasa shi ma ya zo shi zane hikisa kai ne. Ka suka zo ga na Bambai Tebarak, shi ma ya zaka shi yi zane hikisa kai ne. Sannan a ce Isuwa Abubakar ya shigo, shi ma shi yi zane hikisa kai ne. Sannan Gisa shi ma a kire shi, shi ma ya zaka shi yi zane hikisa kai ne. Ɗan Tahi ta ɓoye shi ma a kire shi sai ya ƙare bai sa kai ne ba. Sannan a kire Maliki Umaru na Garhanga, shi ma sai ya ƙare bai sa kai ne ba. Sa'an nan a kire Dara Hassan Tamaske, shi ma shi ƙare bai sa kai ne ba. Isiya ɗan Jele shi ma shi ƙare zane bai sa kai ne ba. Nuhu Buzun Tambai shi ma sai ya ƙare bai sa kai ne ba. Sayyadi Asutan shi ƙara zanawa shi ma har shi ƙare bai sa kai ne ba. Sannan ta kama Muhammadu Idi shi ma na ƙaura Asha na Illela, shi ma shi zaka a sa shi zane 'yan goma, ya ce a'a, shi sa bai sa kai ne ba. Atta Muhammadu na Gada na Keta wanda an mai gari yanzu, shi ma ya ƙare bai sa kai ne ba. Rahamani Salau shi ma a kire shi, shi sa bai ƙare kai ne ba. Basiru Musa na gidan Iddar Tantebur iyakan nauyi, shi ma ya zaka zamanin zuwansu shi ma sai ya ƙare zane bai sa kai ne ba. Adamu ɗan Sarkin Fawa na ba da gishiri, shi ma shi zaka shi yi zane bai sa kai ne ba. Hari Gadaje shi ma haka nan. A raga na Bazaga shi ma haka nan. Mudduma Dawa shi ma haka nan. To, sa'an nan Hamani na Bawale na Buza shi ma ya zaka bai sa kai ne ba. Iliya Hantsi shi ma ya zo bai sa kanshi ba. To, sa'an nan da Hassan Abarshi shi ma ya zaka bai sa kai ne ba na Abalak. Da Isuhu Ibrahim na Ƙanƙara, lokacin ya zamna cikin Tawa kafin shi koma Yamai, shi ma ya zaka shi zane bai sa kai ne. Ɗan Maraƙi na Wasaro shi ma haka nan. Nuhu Tama shi ma haka nan. Sha'aibu na Tama shi ma haka nan. Isiya ɗan Jele Tawa shi ma haka nan. Da Araga ɗan Macuɗa Gajere shi ma haka nan. Da Umma Ali na Dindi, da Mamudu ɗan Kure na Dindi, da Isa Sahiya Illela, da Alhaji Laso ƙasar Illela, da Salama Abdu shi ma na Madawa, da Sa'idu Abubakar na Galaketa, da Haladu Abdu Tawa. To duk waɗanga sai a zaka mutum 40 ga su lokacin da Tawa ta ɗauki équipe, shi ma sai mutum ya ƙare bai sa kai ne ba. To lokacin nan na wanga wuri ina za kai ka hita. Waɗannan daga hidda kanunsu kuma duk sun iya, saboda maza sun yi yawa. Da haka nan na jama'a yanzu sai ai haƙuri da abin da aka gani. To kun ga waɗannan da duka ni zazzana muku. Ina nan wannan lokaci, to da yake ni lokacin ni a ƙarami nake, sai da yawo na nikai. Ta sai da yawo na nikai kenan, ni ba ni cikin waɗanda za su goma wannan lokaci saboda babu wuri. Kenan kun ga équipe biyu na Tawa na wanda ke bi ma waɗancan bayan sun gusa, sai zamani su Aliyu Abdu na Dosai ta Konni, lokacinsu su ma ya shigo su Ali Nuhu na Donai, dogo mai dogon zamani, shi da ya ce ko da kwana taso in dai ba da masu Alasan na a kire shi, Ali Nuhu. To duka su ma da Sani Abdu ɗan Kunama na Nakoni, wanda ba shi barin bashi, da Haladu Abdu Halu na Tawa da Fartima, sannan da Mano mai Dala'ilu lokacin da ni ma na shiga goma, da Ahmadu Sule Tsinkaki, da Isa Gazaguru zakkuwar shi Shi ma lokacin nan mu ma mun yi kusan kai ƙarshe, tun da lokacin da Isa shekarar da ya zo shekarar nan mun ka bari. Tau, sai Hasa Adamu Ilela, Haruna Abdu, ɗan Sabon Gida, kai, zamani abokin tahiya, Allah ka ji ƙan margaya, da Jadi Sayyadi na Ɗan Gada, da Hamma Ɗan Cigille, da Muhammadu Abdulkarimun Gale, da Idrisa Sule Ɗan Jeji, da Hayya Abubakar na Birni, da Mummuni Abubakar Ƙeta, da Habibu Dogo, da Musa Bawa Musa Kulki wanda ya taɓa kada Bindigau, da Garba Ɗan Kalihu, Allah ya ji ƙan margaya, da Sanusi Sa'adu, da Labo Umaru, da Shebu Gambo, da Muhammadu Annafi, da Isuhu Gado, Muhammadu Annafi lokacin da ya dawo Tawa, da marigayin Isuhu Gado Tambaranga, da Muhammadu Dille Madawa, da Yakubu Hamma Tau, da Sule Yaro Madawa, da Haruna Alasan na Koni, da Tahiru Alau Abalak da Akabar, Allah ka ji kan margaya. Shekarar nan na Tahiru Alau da ni tsinka shi ni gama dam kagarai zaɓen Konni, ni ce wanga dai, wanga dai, ni ce wanga yaro sai ya ƙarhi. Ina wa Allah tun da sahirar Asabar, ka san duk abin da ka kace ma shi Allah ya gama ka da shi. Tun da sahi ni zaka, ko da ni zo ina ta ciya duk wanda ya ɗauko wancan yaro ya ɗauko kokowa. Ko ni zaka zaɓen farko, sai Manu Mai Dala'ilu ya ɗauko Tahiru Alau. Ko da ni zo wurin ɗauka na ga ƴattan nan wadda aka rubuta ɗa abu can sama a kamar kurwa. Ni ce to wanga dai in ba Tahirun nan na ba kam sai ‘yan auta na. Ko da na zo aka ce Manu Mai Dala'ilu ya ɗauko Tahiru Alau, ni ce subhanallahi, aiki ya lalace. To lokacin nan na ka kokowa da ta zaka yaron nan, ananin na kace mai duk in abin ga hannuwa ma riƙe min shi kai ban iya riƙe shi. Haka dai nika ta kariya har aka ba da hutu, ni ce yalla ko gashi. Lokacin da aka dawo sai ni ji ya ƙara ƙarfi. To lokacin nan na sai ina can kusan bahu, shi kuma yana da can cikin hili. Mun yo kusan bahu, na ga albitir yana can baya garai. Sai na yi sannu sannu ni ce mai saki mu koma can ciki. Ko da ya saki ya ba da bai, ina ba sai na ɗauki abina ba ne kasuwa na huta. Shi kenan, shi kenan, ni kuma saboda albitir ya ce ai ban busa ba, sai ya ce ai shi ya ce mu saki mu koma ciki. Alhaji Abu albitir ya ce to ka saki, ba ga nan ka rasa ba. Aka bani kaya ne baro hili, ya zaka har da kuka yake. To shi na hagga kokowa dole na mutum sai ka zan namiji ka cin mata. In ka ɗauka su Isaka Abubakar Ƙeta da Jibbo Wali na Ƙeta da Hashimu Abarshi Tawa da Fartima da Muhammadu Ɗan Yaku Illela Margayi, Allah ji ƙanshi, da Sala Ɗan Yaku da Yahaya Ziziko da Sumaila Sini na Tsegille, na tsin abuga, Sumaila Sini dai riƙon Illela na Gacikai kenan, da Salisu Ɗan Arewa Madawa, da Dogo Alhaji, Dodo Alhaji Dawa, da Zakari shi ma na Tawa da Fartimana, da Mummune Gajere, da kai duniya maza sun tahi. To duk waɗanga ekibi ne waɗanda ke bi ma waɗancan na hware. Da Lule Ɗan Saidu, wanda Sagalu ya yi ma waƙa inda ya ce Lule bashin mutuwa ya ɗauko, ya ce bashi biya sai hili. Da Idi Maliki Ɗan Karame, da Tunau Mai Alewa, da Abdu Ɗan Arewa. To duka waɗanga zamani na wanda ya wuce, yanzu gashi cikinsu babu ɗaya wanda ga kamawa, duka wasu na barzahu, wasu na duniya, amma sun bari. To haka ne Abu shike wanga shi zaka wanga shi wuce na. To kaga in ka ɗauka duka wanga lokaci da nake ba ku labari, lokaci na wanda namiji bai isa ba a ce bana kaina, baɗi kaina, shekara mai zuwa kaina, ina maza da ƙarhi da roƙon Allah, maza sai kaga sun cimma. Amma wanga lokaci duk wanda ya ɗauko tun daga bangon gabas sai bangon yamma, maza kowa kwanci ne na shi kai. Ba a zakkuwa a ce ana kokuwa a zaka a kwashe tuwon gana laushi a kahura mai sanyi a aza. A zaka jiki sumul-sumul wa da kasan sabon sarmayin maciji a ce wai kokowa mutum zashi ka zo mi da an fara sai kaga ka fara hottai. Wannan lokaci in ka ɗauka ekibkin Maraɗi, duk wanda zai haɗuwa da su ko kari ba ka isa ka ci abinci ba. Ekibkin Tawa in za ka karo da suwa a ba magana ka ci abinci sai ka ga hitowarka. Lokacin su Yakuba Kantu da lokacin su Dogon Ishe na Maraɗi, lokacin su sai lokacin su Madi na Maraɗi, da Dunkulen Maji na Maraɗi, kai da na Abdu ɗan mai bori, uban su Dauda Abdu. To kaga waɗanga da ɗan Zainu Kabobi, waɗanga da na Maraɗi na su ekibkin Maraɗi na, da Sa'idu Yaro Maraɗi, da Ibrahim Mai Kora na Maraɗi, da Alhaji Tanko Hassan, da Garba Lokoto, da mai kuɗi ɗan Maraɗi. To shikenan, ekibkin nan na Maraɗi da wanga da kuka ganin ina zana muku, ba shi kutsuwa, dole sai ka san wanda za ka kwana. In ka haɗu da mai kuɗi ɗan bawa, rannan kai za ka faɗa ma 'yan garinku. Su Sani Mummune na Diki can na ƙasar Buza, amma fa kaga Maraɗi ce ya ci ma takobi. Shi yasa ita kokowa duka inda ta kai mutum to nan na kake. Da Mummune Abubakar, tab, kaga iyakar kokowa. Da Balangaɗe na Maraɗi, da Umaru Mati, da Kura Alaba, da Dogon Barau margayi wanda Allah ya ma cika kwanan nan, Allah ya ji ƙanshi, da Labo Mai Ƙaho, da Ma'azu Abdu, da Yahaya na Kankare, da Habo Baƙin Dare, da Isaka Dauda, da Ada Masko, da Mati Agama, da Ati Agama, da Ƙaura Shama, da Abu Jigo, da Haruna Masko, da Kwaini Kasu, da Abdu Ɗan Kulki, da Mati Gidan Wane, da Ƙaura Masoyi, da Mati Agama. Tau, da Garje Musa, da Arji Musa, da Abdu Ɗan Kulki, da Sani Ɗan Maraƙi, da Tsahiru Musa, da Jummai Abdu. Ka jama'a, to kaga wanda Alhaji Sagalo ya yi ma suna Habu Beni, kasuwar sama. Shi Jummai Abdu in ya ɗauki mutum wanda kasan wanda adda wasu masu tallaba mai shi da nan ƙasa. Komi nawa in ka kankama da Jummai Abdu sai dai can tahiya maka nan. Kuma yana nan raye, amma kaga ko hili ba ha gani ne. Kai, duniya kenan. Da ɗan buga na makirgaji, da Isuhu ɗan Galu, da Sa'idu Mai Malale, da Sa'idu ɗan Maiwa, da Usman na Atta, da Kadiri Mai Lahiya, da Gehe, da Gehe, kaji wani suna Gehe. Shi bai taɓa shiga tsakiya ba, gehe na shi ka bi. Da Safiya Sani Maraɗi, da Yahaya Nomau, Da Dauda Abdu, da Ayuba Shaibu, da Mamman Labo, da Mamman Bashir, da Rabe Ɗan Dawo, da Ali Buji, da Idrisa na Tabawa, da Rabe Mai Gari. To duk waɗanga da Alhaji Umaru Bindigau, da Isuhu Haruna, da Umaru Ɗan Amarya, da Abu Ɗan Lele, da Abdu Azizi Ƙane Mai Doki. To duk waɗanga ekibna na Maraɗi wanda su ma sun wuce. Kai. Da Hamisu Kalla Dogo mai dogon zamani, da ɗan Taguwa na Maraɗi, shi ma wani dogo na, da Umaru Ana Ruwa, da Adamu Jali, da Mamman Mayi, da Gwanda Baro, da Abarshi Jibo, kai, da Ƙaura Mati, da Ƙaura Ɗan Sha'aibu, da Icce Jigo, da Yahuza Fiya-Fiya, da Yahuza Asaya. Kai, kai ka bari. To duk waɗanga wasu na duniya, wasu na barzahu. To waɗanga duka ekiba ya wuce. Kenan duk abin da haga ana yi wata rana sai labari an wuce. Dole na a bar mana baya. Wanga zamani ta ga ila dole sai an haɗi gashi ya wuce. Ana ciki ne, amma daɗa sai dai du'a'i. Nan zan tsayawa insha Allahu daga tambayoyin da an kai har sun sada da an tuna da waɗanda sun ka wuce. Daga na kuma mai Dala'ilu ko gubca buza nake tura muku wannan.